Assalamu alaikum warahmatullah. Al'umma dan Allah, in rai ya ɓaci hankali dai na gushewa. Duk muna cikin ƙasar nan. Ni nan ina taɓa ɓato, kun san abin da ke ƙasar nan na ɓata mana rai, batun mulki. Amma dan Allah hankalin mu daina gushewa, mu daina sauka akan layin tarbiyyar mu. Dan Buhari na shugaban ƙasa yana abin da ke ɓata maka rai, don Allah, don Allah mu daina ɗaukar wani laifin mana ɗorawa kan iyalan shi. Issue ɗin da yake ta yawo, picture ɗin nan, mun ma ki mai da hankali da akan abin da Buhari ma muke ganin ya gaza mana, amma sai issue picture shi nake ta ganin engagement, maganganu kala-kala marasa daɗi akan don Aisha Buhari na da an ganta a hoto ana tunanin tana da ciki. In ma fa tana da ciki, tana da miji ba. Bawan Allah nan yana raye. Ba a taɓa kawo wani report na asibiti cewa ba shi da lafiya ba. Laifi ne dan ta yi ciki? Laifi ne? Mutane nawa ke haihuwa a shekara 50 da kaza, 60? Don Allah mu daina. Because wani baka san halin da zai faɗa ba. Let's assume ma tana da cikin, only God knows what she will go through saboda wannan abin. Tsakani da Allah. Don Allah mu kiyaye, wannan ba tarbiyyar mu ba ne. Gaskiya, gaskiya, wannan ba tarbiyyar mu ba ne. In ma kana tunanin Buhari ya bata maka rai, wani ya bata maka, ita baiwar Allah nan ba ita bace, ba laifinta ba ne. Kuma maganar ta wannan abin zai iya shafanta. How about ƴan uwanta, ƴaƴanta? Tana da ƴaƴa manya, magidanta, wasu da ƴaƴan, tana da jikoki. Don Allah mu daina magana nan. Baiwar Allah nan ba ita ke shugabantar ƙasar. Beside, lokuta da yawa ma an sha gani ta juya mijinta baya saboda tana son ci gaban ƙasar nan. Haba dan Allah. Wannan ba Buharin kuke mu ba, wani abin a dinga kallon sara ana duban bakin gatari. Don Allah, dukkaninmu, ko kai da girmanka, in dai provided mahaifinka na da rai kuma yana da lafiya, mamanka za ta iya haihuwa. To don Allah mu dinga so saboda mental health ɗin is serious. Definitely kowa na da abin da ke damun shi. Mu daina ƙara matsalolin mu, mu ƙara mutane akan matsalolin su. Don Allah, wannan ba tarbiyyar mu ba ne kuma ba addini ba ne. It was mun ɗauka abun wasa ne ba kawai abin ya zo ya fara shiga wani layi kuma ana abu hadda waƙa. Haba, haba al'umma, da Allah mu dinga dubawa, mu dinga amfani da tunani wani lokuta. Wallahi ban da mu ma da misplaced priority, wallahi ban ga abin mocking ba. Tun da dai Buharin nan ba wani report da ya taɓa nuna cewa he's infertile ko wani abu, bai taɓa ce muku bai da lafiya ba, kuma dai yana da rai, dan adam ne, yana da aure. Muna mu dinga samun lamba. Don Allah mu kiyaye, don Allah. Imagine in ma an ci zalinka ne, in kana da grudges da shugaba, kai da shi ne, ka je kai attacking din shi, siyasa ne, ya san zai jure. Amma ba iyalin shi ba, he signed up for it. Iyalin shi, some of them are not even ready for this. Don Allah mu kiyaye. Imagine in ma an yi hurting, an ma ci zalinka ne, an yi hurting ɗinka, ka je mutum ya ci ma kuɗi, ya tauye haƙƙinka a ƙasar nan, kai ka je lahira a ce an fanshe da wani magana da kai, ka zo ka yi mocking ɗin shi, ko ka je ka gaya mai wani magana ya hurting ɗin shi. Kuma harshe ne, ba wani ɗin da manzo Allah bai mana akan harshe ba, ba kwaɗaitarwar da ba a mana cewa mu faɗi alkhairi ba, babu kalanta shi dai in baka sani ba. Don Allah mu kiyaye, Allah ya dacar da mu.